Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci gwamnatin jihar Osun ta dakatar da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Bello Turji ya ƙaƙaba harajin a wasu ƙauyuka huɗu da ke jihar Sokoto. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce Najeriya ta daɗa taɓarɓarewa fiye da lokacin da tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Badamasi Babangida ya bar mulki a shekara ta 1992. Ra'ayin ƙasashen Larabawa ya zo ɗaya wajen yin fatali da aniyar shugaban Amurka Donald Trump na sauyawa Falasɗinawan Gaza matsuguni. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shafin na Hausa Content Creator, wanda yake kawo muku labarai da dumudumin su da kuma fashin baki akan harkokin siyasar duniya da ma siyasar gida Najeriya. Kar a manta a yi subscribing wannan shafin a manhajan YouTube da Facebook da TikTok da kuma Instagram, a kuma danna alamun ƙararrawa domin samun cikakkun bayananmu da zarar mun ɗaura su. Ku biyo mu. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekara ta 2023 Peter Obi ya ce Najeriya ta daɗa taɓarɓarewa fiye da lokacin da tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Ibrahim Badamasi Babangida ya bar mulki a shekara ta 1992. Peter Obi ya bayyana haka ne a lokacin da yake tsokaci akan ƙaddamar da littafin tarihin Babangida da aka daɗe ana jira mai suna A Journey in Service. Jaridar Aminiya ta ruwaito cewa ba a ba wa Peter Obi damar shiga zauren taron ƙaddamar da littafin ba tare da wasu da dama inda aka gudanar da taron, saboda an kulle ƙofofin shiga bayan isowar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Obi a saƙonsa da ya wallafa a shafinsa na X ya ce irin gudunmuwar da IBB ya bayar ga tattalin arzikin Najeriya da gagarumin goyon bayansa ga harkokin kasuwanci da kuma bunƙasa kamfanoni masu zaman kansu ba su da iyaka. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta buƙaci gwamnatin jihar Osun ta dakatar da shirin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin jihar. A sanarwar da ta wallafa a shafinta na X da ke ɗauke da sa hannun kakakinta ACP Olumuyiwa Adejobi, rundunar ta ce bisa la'akari da barazanar da ake fuskanta na tsaro, hakan ne yasa ta shawarci gwamnatin jihar Osun da ta dakatar da gudanar da zaɓen nan da nan domin kare lafiyar al'umma da zaman lafiyar ƙasa. Fitaccen shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya ƙaƙaba harajin naira miliyan 22 a wasu ƙauyuka huɗu da ke jihar Sokoto akan kashe ɗaya daga cikin mutanensa a wani samame da sojoji suka kai a yankin. A cewar mutanen yankin, wannan harajin yana matsayin diyya ga makaman da suka ɓace yayin artabin da mutanensa suka yi da sojoji. Ƙauyukan, a cewar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sabon Birni ta Yamma a majalisar dokokin jihar, Honorable Aminu Boza, sun haɗa da garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar mai ci Injiniya Idris Gobir. Boza ya kuma ce Turji ya koma da ayyukan ta'addancinsa a yankin gabashin ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto. A wani labarin kuwa, kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa TCN ya bayyana cewa wasu yankunan Abuja za su fuskanci katsewar wutar lantarki a ƙarshen mako saboda aikin gyara da za a yi a na'urorin lantarkin. A wata sanarwa da kamfanin ya fitar a ranar Juma'a, ya ce ana yin wannan aikin ne na shekara-shekara kuma za a gudanar da shi a ranakun Asabar da Lahadi. A sakamakon haka, za a dakatar da wutar lantarki a wasu yankuna na tsawon sa'o'i 7 a kowace rana. Aikin zai gudana ne daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma a ranakun biyu, a cewar kakakin TCN Ndidi Mba. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, shugabannin ƙasashen Larabawa sun tattauna akan makomar yankin Gaza da zummar daƙile yunƙurin shugaban Amurka Donald Trump na karɓe iko da zirin Gaza tare da fitar da dukkanin Falasɗinawan da ke cikinsa. Ƙasashen Larabawan ra'ayinsu ya zo ɗaya wajen gaggauta yin fatali da aniyar shugaban Amurka Donald Trump ta sauyawa Falasɗinawan Gaza matsuguni. Sai dai har yanzu ƙasashen sun gaza cimma matsaya akan wanda ya kamata ya karɓi ragamar jagorancin zirin da kuma yadda za a samar da kuɗaɗen sake gina shi bayan ragargazan da ya sha daga hare-haren sojin Isra'ila. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce aikin sake gina zirin Gaza zai laƙume fiye da dala biliyan 53 sakamakon watanni 15 da Isra'ila ta shafe tana kai hare-hare a cikin yankin da zumman murƙushe mayaƙan Hamas. Waɗannan su ne labaran da muke ɗauke muku da su a wannan lokaci. Mu tara nan gaba domin sake jin wasu labarin daga wannan Shafin na Hausa Content Creator, kar ku manta ku yi subscribing wannan shafin, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun cikakkun bayananmu da ɗumi su da zarar mun ɗaura su.